Ƙanshin zaman lafiya ya fara bayyana tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar ta Benin, yayin da aka hango wani babban al'amari daga wakilan ƙasashen. To kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV. Hakika ƙanshin zaman lafiya yana bayyanuwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, duba da yanayin yadda aka hango waɗansu wakilai na Benin wanda suka je suka ziyarci Nijar ɗin, wanda aka tabbatar da cewa wannan ziyara ta ban girma da suka yi wa ƙasar Nijar ɗin, to lallai babu shakka yana da haɗi da cewa za a zo a zauna lafiya. Duba da yanayin yadda aka ke ta samun saɓani tsakanin ƙasashen guda biyu tun bayan yadda aka kama jami'an WAPCO. Wannan dai al'amari shine farkon rikicin da yake tsakanin ƙasar Benin ɗin da kuma ita kanta Nijar ɗin, sai dai kuma an ce yanzu haka ba wannan ne farkon rikicin ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda suka faru a lokacin da aka hambare Bazoum daga kan kujerarsa ta shugabancin ƙasa. Tun daga lokacin ita ma Benin ta nuna cewa tana bayan goyon ƙungiyar ECOWAS. Daga nan ne ita ma Nijar ɗin ta ce to ta sa kafar wando ɗaya da Benin ɗin, wanda ta kai ta kawo aka kafa waɗansu matakai guda uku tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai dai ita ƙasar Nijar ɗin ta ɗau matakin da muhimmanci, ita kuwa ƙasar Benin ta hamɓarar da wannan mataki da aka ɗauka, wanda ta hamɓarar da waɗannan ƙa'idoji da kuma sharaɗai da aka kafa a tsakankanin ƙasashe, ciki kuwa har da rufe bodar da take tsakanin Nijar ɗin da Benin, wanda Benin yanzu haka ta takura akan cewa sai an buɗe bodar don yadda za a riƙa shigan mata da mai na Nijar, wanda ita kuma Nijar ta bayyana ba zai yiwu ba. Wannan ne yasa aka kama jami'an WAPCO da cewa an kama su a matsayin waɗanda suka shiga Benin ɗin ba tare da takardun ƙa'ida ba. Wani ne ya kawo haɗewar rabewar kai tsakanin Nijar ɗin da Benin, wanda Nijar ɗin take wa Benin ɗin wani kallon cewa akwai wani abu da yake faruwa a ƙasa, wanda ake tunanin kamar shugaban ƙasar Benin ɗin akwai aikin da yake yi wa shugaban ƙasar Faransa. Shine dalilin da ya rigimar da yake tsakanin Benin ɗin da kuma Nijar ɗin. Wannan kuma ya sa ba a hango zaman lafiya tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda abubuwa suka yi ta afkuwa bayan hakan, wanda a yanzu haka sai muka hango wakilai sun zo kuma an masu tarfa ta musamman a ƙasar ta Nijar. To masu mu yau da kullum dai wannan kenan, muna so kuma ku ci gaba da fatan alkhairi haɗe da fatan haɗewar ƙasashen guda biyu. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV.